Samu labarin yarinyan ki bata iya kunu ba ko? To don haka gaskiya a yi haƙuri kawai, zan je in samu wacce ta iya kunu, don ni gaskiya na fi son wacce ta iya kunu. Me ya kuma na yin tsaki akan na gaya miki gaskiya? Oho, ni dai na fasa aurenta tunda dai bata iya kunu ba.
Maganan banza ma kenan.
Kamar ya maganar banza? Ina fa da hujja da na ce na fasa, bata iya kunu ba shi yasa na fasa aurenta. Yawwa, don haka ni sai an jima ma, bana son dogon surutu.
Kai yanzu idan kanwa kace aka yi wa haka, zaka ji daɗi?
Malam Albada ya ji, wai kai hankalin ka yana ina? Wai ko baka san abin da yake faruwa da matar da zaka aura bane?
Billahi lazi la ilaha illa hu, ban san komai akai ba.
Tabdi jan, a lalle kan zaka yi gwari, dan matar da kake so ka aura alkur'an bata iya kunu ba. Ni ma abin da kai ce, budurwa ta wacce nake so na aura bata iya kunu ba, kanan sai da na rabu da ita dole.
Ɗauki wannan abu jarabawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka da shi.
To yanzu jarabawa ya kare tunda mun rabu da ita ko? Ai dama amfanin nan mace a ce ta iya kunu. Shi yasa ni fa yanzu zan yi aure sai na tsananta bincike saboda in tabbata budurwar da zan aura ta iya kunu ko bata iya kunu ba. Wannan shine tunani na.
Gaskiya wannan tunanin naka yayi kyau.
A tunani ne mai kyau mana, ai duk wanda zai yi aure yanzu in dai bai yi wannan tunanin ba to sai ya shiga halaka, sai ya je aure wacce bata iya kunu ba. Yawwa. A'a, na kowa, kai kuma me yake damun ka ne na ga kayi wani shiru haka?
Wani takaici ne yake ci mun zuciyata.
Ai ko dai daman na samu wani labari an ce kayi aure ko sati ɗaya baka yi baka gane wacce ka aura bata iya kunu ba. To ai shikenan, sai kai haƙuri ko, tunda da yanzu ka riga ka aure ta. Sai kai haƙuri kawai.
Ba zai yiwu ba, wallahi ba zan iya haƙura ba.
A kana fi da gaskiya abinka, ban ga laifinka ba. Ni shawarar da zan baka ma kawai ka sake ta ka huta da kaya, kawai ka je ka aure wacce ta iya kunu.
Haba, ka gani?
A to hakan dai kawai shine mafi sauƙi kuma shine mafita, kawai ka sake ta ka huta da kaya tunda dai bata iya kunu ba dama.
Kada ka sake a haɗa kai da kai a cutar da wani.
A hab, to ai shi yasa ni ma bana so a haɗa kai da ni a cuce shi din, shi yasa na bashi shawaran kawai sake ta ya huta da kaya, ya je ya aure wacce ta iya kunu kawai.
Ai sayan nagari mai da kuɗi gida.
Wannan gaskiya ne, dan idan ka aure mace da ta iya kunu shikenan ka mai da sadakin ka gida, idan kuma ka aure wacce bata iya kunu ba to kai kan ka shiga uku dan kana cikin hatsari.
Eh, lalle akwai sabon aiki.
Kai kuma Presdo, wai me yake damun ka ne na ga sai masifa kake yi?
Yau an mun wulakancin da har in koma ga Allah ba zan taɓa manta shi ba.
To kai madadin ka magana mana ko zai shige maka gaba gurin magance matsalar ka.
Da bai san matsala ta ba.
To wai ni abin da ban gane ba ma, wai me yake faruwa ne haka ma wai har ya ɗaga maka hankali?
Da Sumayya da uwarta da ƙawayenta dukkansu munafukai ne. Akwai wani abu da suke ɓoye wanda ba sa so in sani.
Ni na sani, na san abin da suke ɓaɓɓoye maka. Dama Sumayya ce bata iya kunu ba, shi yasa suke ɓaɓɓoye maka, ba sa so su gaya maka. Na haka ni shawarar da zan baka kawai ka rabu da ita ka samu wata ka aura abinka. Alhaji Badamasi, kai ma fa ina taya ka jaje, na ji an ce ka kori matar ka wai saboda bata iya kunu ba. To amma fa yanzu gashi nan ta zo da iyayenta wai suna so a sasanta.
Ba na bukatan sasantawa da kowa. Ba na buƙata.
Kana da gaskiya, ban ga laifinka ba, ni ma bari in kira maman budurwa na in gaya mata cewa na fasa auren yarinyanta saboda na ji labarin bata iya kunu ba, kar a caka min. Yawwa, bari in kira ta in gaya mata komai. Na samu labarin yarinyan ki bata iya kunu ba ko? To don haka gaskiya a yi haƙuri kawai, zan je in samu wacce ta iya kunu, don ni gaskiya na fi son wacce ta iya kunu. Me ya kuma na yin tsaki akan na gaya miki gaskiya? Oho, ni dai na fasa aurenta tunda dai bata iya kunu ba.
Maganan banza ma kenan.
Kamar ya maganar banza? Ina fa da hujja da na ce na fasa, bata iya kunu ba shi yasa na fasa aurenta. Yawwa, don haka ni sai an jima ma, bana son dogon surutu.
Kai yanzu idan kanwa kace aka yi wa haka, zaka ji daɗi?
A'a, a'a, kamar ya?
Ko kuma a ce 'yar da ka haifa aka yi wa haka, ya zaka ji cikin ranka?
Oho, oho, ni ina ruwana kuma in dai yarinya na ne ai ni zan sa mamanta ta koya mata kunu ma tun a gida kafin ta yi auren.
Daman na san za a zo gurin.
Za a zo wajen mana, dama ina da yarinya an bata iya kunu ba to me ya amfanin ta?
Tabbas kai na daban ne.
Ƙwarre ma kuwa, kuma masoyin kunu ba?
Haka ne ranka ya daɗe.
A to ke ma ashe dai kin sani kenan.
Amma akwai abin da yake damuna ranka ya daɗe.
Ke ko me yake damun ki haka?
Babu komai ranka ya daɗe. Damuwa ta daga gare ka ne.
Kamar ya? Ban gane ba. Kina nufin ni din damuwa ne?
Ba haka nake nufi ba ranka ya daɗe.
To ai ni yanzu ban san me kike nufi ba kuma ban san ya kike so a yi ba.
Ina so in samu kulawa fiye da wacce nake samu a gare ka a baya.
Za ki samu kulawa ne kawai idan kika gyara halinki kika iya kunu yanda ya kamata.
Na kasance a duk wani abu da nake yi, kai ne ƙwarin gwiwata.
A banza in dai baki iya kunu ba.
Babu wata rana da za ta fito ta faɗi ba tare da na yi tunaninka a cikin zuciyata.
Ni fa wannan duk shirme kike gaya min, kawai so nake in ji kin ce yanzu kin iya kunu.
Da zan samu kulawarka.
A wai ni fa so nake kawai in ji kin gaya min yanzu kin iya kunu.
Idan akwai abin da na ɓata maka rai, to ka yafe min.
Ni fa ba zan taɓa yafe miki ba in dai baki iya kunu ba. Kamata da Allah.
Ni akwai wata yarinyar da nake tunanin kawai ita zan aura ma.
Domin yarinya ce kyakkyawa, 'yar fara, 'yar kicif, 'yar silindiya.
Kuma gashi ta iya kunu ba, ka ga riba biyu kenan, ai ina gaya ma ita kawai zan aura.
Da akwai inda zan yi in hana auren nan, wallahi zan hana.
Warre kuwa zaki iya hanawa, kin ga in kin iya kunu kawai shikenan, sai dai in aure ki kawai in rabu da ita. To amma me yasa kika ga wannan maganar?
Na ce ina son ka. Ina son aure ka.
Anya zan yarda da ke kuwa?
Wallahi ka yarda da ni.
Kai, kai.
Ka amince min mu daidaita.
Kamar ya in amince miki mu daidaita, ban gane ba.
Kana so na?
Kin iya kunu?
Ka amince min tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina.
Ke bari ki ji, magana fa ake na kin iya kunu, in baki iya kunu ba dan Allah ki kama gabanki.
Daman na san za a zo gurin.
Gaskiya dai kan an zo wajen, bata iya kunu ba wai tana so na, to me amfanin ta? Ni fa dole sai macen da ta iya kunu zan aura.
Da Allah rufe mana baki.
Ba zan rufe bakin nawa ba tunda ba bakin ku ba ne, yawwa. A'a, ke kuma Hajiya Nafisa, me yake faruwa ne haka?
Ina ruwanka da abin da yake faruwa? Dan iya?
Allah ya baki haƙuri, ni ba rikici nike nema ba, addu'an da zan miki dai Allah ya sa kin iya kunu. Don haka mata, a je a koyi kunu. A je a koyi kunu, a iya kunu wo.
In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ku dakata, ku dakata, kada ku kalla kawai ku wuce. Idan kuna buƙatar samun wasu sababbin bidiyoyi na masu daɗi fiye da wanda kuka kalla a yanzu, to ku je YouTube channel ɗina mai suna Sai Na Faɗa TV. Wannan shine hoton YouTube ɗin. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin sani a duk lokacin da na daura. Nagode.